Ku danna mana subscribe kamar haka, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Hakan na iya ba ku daman samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Auren sha'awa, don da shi ne ke ɗaukan hankalin samari da budurwa na wannan lokacin kuma a wannan zamanin. Yayin da aure yake zama ƙanƙanin lokaci akan yi shi, kuma ka ga an samu saɓani mabambantan lokuta da ra'ayoyuka mabambanta. Sai dai ga amfani da kuma daɗi da auren bazawara, amfaninsa da kuma ƙalubalensa kamar yadda yake a cikin shari'ar addinin Islama. Wato bazawara ana nufin wacce ta taɓa yin aure da kuma auren wacce ta girme ka a shekare, kamar yadda sunna ce ta fiyayyen halitta. Sai dai wasu maluman kan iya ganin cewar sunna ce wacce gairu mu'akkada. Ana nufin gairu mu'akkada sunna wacce ba ta da ƙarfi. Amma daga cikin hikinkimu da dabarbarun auren bazawara, ko da ma ba ta girme ka ba, musamman ma idan ta girme ka, ta tsinkayi abin da baka tsinkaya ba a rayuwarka. Sannan tana da wato ƙwarewa ta hanyar da ta taɓa yin auren, ɓangaren mu'amala, ɓangaren saduwa. Haka kai tsaye takan iya gane kana cikin ɓacin rai ko fushi ko wani abu makamancin wannan. Matuƙar akwai so da ƙauna da kuma shauƙin soyayya aka ɗora auren, hakan na iya ba ta dama wurin kulawa da kai ta kowane ɓangare. Kuma akwai ƙisisina da karairaya wurin ɗauke maka baƙin ciki da tashin hankalin da ke damun zuciyarka. Yayin da budurwa ba ta da wannan hikiman da kuma wannan dabaran. Auren mace bazawara ko kuma ce wadda ta girme ka wacce ta taɓa aure kan iya baka dama a wurare mabambanta ta hanyar baka kulawan da ya dace da shiga cikin damuwarka tare da magance maka dukkan wasu matsaloli. Matuƙar kafin ku yi auren an gina shi a bisa so da kuma ƙauna da yarda da juna. Wadda kai tsaye ranka na ɓaci ko ba ita ta ɓata ma rai ba, tana iya shiga cikin damuwa ko ba za ta bar ka haka ba har sai ta dawo da kai cikin hayyacinka. Wanda budurwa kan iya ɓata ma rai ba ta ma san ta ɓata maka ran ba. Hakan babban tashin hankali ne a kuma rayuwar aure. Kaɗan daga cikin abubuwan da malama suka fassara, domin fiyayyen halitta shi ne ya fara wannan auren. Hakan ce ta sa maluma da yawa suka ce an daina ɗabbaka wannan sunnar. To amma ɓangaren budurwa, idan ka aure ta kusan tana jin kanta ita wata ce, sannan ko baka aure ta ma da akwai wasu. Da makamantan irin wannan kan iya sakawa ta maka ta yi burus ko kuma ta nuna halin ko in kula a game da kai ɗin. Saɓanin rashin sanin menene aure da kuma mu'amalan aure kan iya hana ka samu damarmaki da yawa na jin daɗin auren. Wanda in bazawarar ce ko kuma wacce ta girme ka ne, hakan ba za ta faru ba. Kuna samun wannan tunatarwa ne daga nan Muryar Arewa TV. Muna godiya. Ku danna mana subscribe kana ku.